Ana neman kitabu ne, to idan aka nemi Lisanul Faida, Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, to an samu Qur'ani, an samu Alqur'ani. To Allah ya tattaro shi ya sa mana shi a cikin ɗariƙan Tijjaniya, wanda yana ƙafafa yana cewa shi mahaddacin Alƙur'ani ne, iyayensa uwa da uba dukkansu mahaddata Alƙur'ani ne, kakanninsa guda huɗu dukkansu mahaddata Alƙur'ani ne, yana da 'ya'ya kusan 80 dukkansu mahaddata Alƙur'ani ne, banda jikoki, banda 'ya'yan jikoki, banda uhuhu, banda kuma waɗanda suka zo suka jingina da shi, waɗanda suka zo suka jingina da shi suka yi haddan Alƙur'ani ba za su lissafu ba, sai Allah kawai ya san yawansu. To kun ga Ƙur'ani kenan a Tijjaniya. Ya ishe mu babban sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ɗariƙan Tijjaniya. Allah maɗaukakin sarki ya bamu Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu. In dai ana maganan sunnar annabi ne, in dai hadisi ake nufi, to a duniya ake lissafa shi, ba a Najeriyance ba. To kun ga in ana maganan kitabu wa sunna ne, to ga ta nan a ɗariƙa. Bara mana wani zazzara ido ana cewa mu kitabu wa sunna kaza kaza, ga ta nan. In kana neman kitabu wa sunna, zo nan, ga ta nan. To idan kuma ana neman maganan ilimi na furu'a ne, musamman in za a nemi ilimi na fiqihu, yana nan a Tijjaniya. Duk wani littafi na fiqihu, musamman fiqhul Maliki, in ka duba sai ka ga akwai sa hannun Batijjani a ciki a wannan ƙasa tamu. Ya ishe ka idan ka kalli Fathul Jawad, sharhin Askari, wanda ya ma Askari sharhi, ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, Shiga Huza Zaria. Idan fiƙihu kake nema, to gashi nan. Shehu Ibrahim yana yaban Shehu Yahuza Zaria, yake cewa: "Halaktu fawqa Zaria wa qultu wadittu anna aw law anni biha qad qiltu, kabiruhum habibuna Yahuza qad faza man kana lahu tilmiza." Yace wallahi na tsallake Zaria ta sama, sararin samaniya a gaibiya, sai na yi burin ina ma na sauka a Zaria, ko da baccin ƙailula na yi a garin Zaria, in sauka a wajen babbansu, mai gidansu, jagoransu, shine habibuna, babban masoyinmu Shehu Yahuza Zaria. Yake cewa ƙarfa zaman kana lahu tilmiza, duk wanda ya zama almajirin Shehu Yahuza Zaria, wannan ya rabauta isan wa ma'ana. Ko ka zama ɗalibinsa a soyayya, ko ka zama ɗalibinsa a ilimi, ko ka zama ɗalibinsa a ɗariƙa, ko ka zama ɗalibinsa a faida, ko ina ka samu kanka, to ka rabauta. Wannan fa a cikin ɗariƙa aka yi shi, gidan tumbin fiƙihu kenan. To duk wani ilum in ka duba, in za ka tattaro, za ga suna nan a ɗariƙa. To mun gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya mana haka, kuma Allah ya ƙara mana haka, saboda alƙawarin Allah ne: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid." Idan kuka gode ni'iman da na muku, wallahi zan ƙara muku wata ni'ima. To gashi yanzu ƙara ni'imomin ake. Ku kalli matasa, wallahi ba dan wa'annan shehunan namu da tijan nan namu suna nan suna numfashi a wannan ƙasan ba, to duk ranar da aka ce ba su, to irin ambaliyan matasa malamai da za a yi su a wannan ƙasan, sai duniya ta girgiza. Suna nan an rufe su, kuma ba su isa su yi motsi ba ta kowane fanni, kuma suna nan kuma a ɗariƙan Tijjaniya suna nan. Sai in an ɗan so ne ko sai a ɗan tsaro ko wani ɗan ƙwaya ɗaya ko a ɗan tsamo shi a ce to gashi nan. In ya zo fa ɗan ƙaramin alhaki ne fa aka ɗan ɗebo shi aka ce gashi nan, sai ya addabi duniya. Kowa kuma ko musabaka aka haɗa ka da shi akan limanci, sai kawai shi ya zo kawai da ɗan abin nan ɗinsa, gashi nan dai, kai ka cikin kimon littattafan ka, yana zuwa kawai shikenan, kawai sai ya shafe ka. Kaɗan daga ciki ne wannan. Ubangiji Allah ya ƙara mana himma, kuma ƴan uwa musulmi mu tashi mu riƙe Alƙur'ani. Insha Allah darasinmu nan na yau, kafin imam ya zo, za mu tattauna ne akan fadlu tilawatil Qur'ani wa sharaful qurra, Falalan karatun Alƙur'ani da kuma daraja da ɗaukakan da Allah ya ma makaranta Alƙur'ani. Fadlu tilawatil Qur'ani wa sharafil qurra. Falalan makaranta Alƙur'ani, falalan karatun Alƙur'anin kansa da kuma daraja da ɗaukakan da Allah ya yi ma makaranta Alƙur'ani. Allah ya dacar da mu. Da haka kan shi za mu ɗan tattauna. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa ya amfane mu, albarkan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Da farko abin da za mu fara lura shine shi karatun Alƙur'ani wato yana daga cikin manya-manyan ibadun Allah, manya-manyan ibadan Allah, ko ma a ce shi ne sirrin sinadarin ibadan Allah. Domin duk ibada in za ka tattaro shi, babu kamar sallah. Komai kome a ibadan Musulunci to yana ƙarƙashin sallah. To sallan nan ko ba ta yiwuwa sai da Ƙur'ani, sai da Ƙur'ani. Fatiha sai ka karanta ta, Fatiha kuma Alƙur'ani ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, babu sallah ga duk wanda bai karanta Fatiha ba. Kaga Qur'ani ce. Kuma Qur'anin kansa Allah madaukakin sarki yake gaya mana cewa faqra'u ma tayassara min alqur'ani, ku karanta abin da ya sawwaka a gare ku na Alqur'ani. Kar ka zauna ba karatun Alqur'ani. To ko ana aka tsaya, duk musulmi makarancin Alqur'ani ne, saboda ba zai yi sallah ba sai ya karanta Alqur'ani. Duk musulmi makarancin Alqur'ani ne. Shine akwai wani dan kwaikwayon malami haka mai dan bada dariya a nan Tudun Wadan Ɗan Kade, wai dan na yar Mariya ne ko wane ne shi? Eh, wai yake cewa ai in dai har ka iya karatun Fatiha kana sallah, to duk inda aka ce ma mali ma aka ce ma malam, ka amsa kawai. Eh, in dai ka iya Fatiha kana sallah, to an kira ka malam kawai ka amsa kawai ka wuce ka tafi. Kuma haka ne, sai dai malam malam ne, wani malam ɗin kuma bai kai malam ba. Allah ya dace da mu. Saboda haka karatun Alƙur'ani yana daga cikin ibadodi masu girman gaske wanda kuma Musulunci ya yi kira a kansa. Addinin Musulunci ya yi kira da me? Karatun Alƙur'ani. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawarin duk wanda ya karanta Alƙur'ani Allah zai ba shi lada. Duk wanda ya karanta Alƙur'ani Allah zai ba shi lada, ladan kuma gwaggwaɓa, ba wai ƙaramin lada ba. Ladan wani irin lada ne gwaggwaɓa wanda ba zai lissafu ba. Kuma albishirinka, idan kana da yaro mahaddaci ƙwaya ɗaya a gidanka, ƙwaya ɗaya wannan tak, to ya ishe ku gidan gaba ɗaya. Domin aka je lahira za a bashi ceton a cikin zuriyarsa, cikin tsatsan gidansa, za a ce ya ceto mutane 70 ya sa su a aljanna. Darajar mahaddaci ƙwaya ɗaya a cikin gida kenan, albarkacin Alƙur'ani. To lada ake samu gwaggwaɓa ame a yawan karatun Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Suratul Baqara yake cewa allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi ulaika humul khasirun. Allazina atainahumul kitaba, wa'anda muka ba su littafi. Alkitaba nan shine Alqur'anu, wanda Allah ya ba su Alqur'ani kuma suna ba ma Alƙur'anin hakkinsa. Menene? Shine yatlunahu, suna karanta shi, haƙƙa tilawatihi, mafi cancantan karatunsa. Allah ya ce ula'ika yu'minuna bi, wayannan su ne waɗanda ake kiransu masu imani da Alƙur'ani. Wanda kullum rayuwarsa a cikin Alƙur'ani ne, to shine yayi imani da Alƙur'ani. Ya yi shebun muna kallon shehunanmu yadda Allah ya mana ya ba mu su, kullum a cikin Alƙur'ani suke. Mu kalli shehunmu Maulana Sheikh Ibrahim Na'ibi radiyallahu ta'ala anhu, shi ko da yaushe a cikin karatun Ƙur'ani yake, kuma duk kwana biyu sauka biyu yake. Da rana ya karanta Alƙur'ani tartilan, yana kallo izu 30 zai karanta.
Da daddare kuma ya ajiye Ƙur'anin ya karanto shi da ka izu 30 ɗin. Washe gari ma ya yi haka, a kwana 2 ya yi saukan Alƙur'ani. To haka wayannan rijalin suke. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Haka wasu kuma sun ɗauki izu 20 20, duk bayan kwana 3 su yi saukan Alƙur'ani. Wasu kuma sun yi subu'in Alƙur'ani, duk kwana 7 suna saukan Alƙur'ani. Akwai wani bawan Allah da muka yi shi a garin nan, Allah ya ji kansa da rahama, baran kira sunan shi ba, amma shi har ya ƙara rayuwarsa subu'in Alƙur'ani yake ja kullum. Yana raba Alƙur'ani kashi 7. Idan ya yi shi kashi 7, yana fara misali ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ya kammala wannan subu'in ƙarshen. Kuma sai ya ɗauko rago ya yanka a ci a yi sadaka. Duk Juma'a sai ya yanka rago saboda ya yi saukan Alƙur'ani subu'i. Yana nan a Bukur ɗin nan aka yi zai yasa wallahi Bukur ba za ta ta'u ba wallahi, sai dai a yi haƙuri. Muna nan daram dam dam, ba abin da zai ɗaga mu, saboda mun san abin da mazaje suka ma garin, mun san abin da suka yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Saboda haka Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, wa'anda muka ba su Alqur'ani, yatlunahu, suna karanta shi, haqqa tilawatihi, mafi cancantan karanta shi, ula'ika yu'minuna bihi, wa'annan su ne wa'anda suka yi imani da shi. Wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce ma Alqur'ani, ya daina karanta shi kuma kai yayi butulci, ya daina karatun Alqur'ani, sai Allah ya ce fa ulaika humul khasirun, wannan sun yi asara. Ashe rashin karatun Alqur'ani ba za a kira ka kafiri ba fa. Wa man yakfur innan ma'anansa wa man yatruk bihi, wanda ya daina karanta shi, ya bar karatun Alqur'ani, ba wai ya kafirta ba ne fa. Kar shi yasa ake buƙatan karatun fassaran Alqur'ani a wajen malamai masana Alqur'ani. Wa man yakfur bihi, wanda ya bar shi, ya daina karanta shi, shi Alqur'ani, ba wai ya kafirce ba, ya daina karanta shi. Ma'anansa wa man yakfur bihi, ma'anansa wa man yatruku bihi, wanda ya bar shi, ya daina karanta shi. Allah ya ce fa ulaika humul khasirun, wannan sun yi asara, saboda garaɓasan da ake samu sun rasa. Misali, mutum ya tafi kasuwa ne, ya yi kasuwanci, ya dawo kuma ba wanda ya siya. Kaga kullum yana ci a cikin jarinsa ne, ba riban yake ci ba. Kaga kullum a cikin asara yake. Kullum kana da kayanka na 100,000 misali, kana shiga kasuwa, da an ka shiga dai kana samun riban 10,000 a 100,000 kullum. To sai aka waye gari kuma an ka je kuma gidanka kullum alal akalla ana cin 5,000. Kaga in ka je kai kasuwanci ka samu riban 10,000, ka zo ka kashe 5,000 a gida, ka ajiye reserve ɗin 5,000. Sai aka wayi gari kuma riba uwar jarin nan naka na 100,000, in ka shiga kai kasuwanci, idan ka je yanda ka shiga haka za ka dawo, kuma za ka cire 5,000. Kaga ana lissafi kullum 5,000 a cikin 100,000 yana fita, sai a waye gari kuma kayi asara, babu riba a ciki. To alal misali kamar haka kenan, duk wanda ya bar karatun Alkur'ani yana asara ne sosai sosai da gaske. Allah ya kare mu. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya sake faɗa a cikin Alkur'ani har wa yau cewa shi Alkur'ani fa shi daban yake, daban yake, domin idan ana karanta shi, da mai karatun da mai sauraron Alkur'ani da mai sauraron karatun, to akwai hakkin Alkur'ani a kansu, akwai hakkin Alkur'ani a kansu. To sai mu ɗauko hakkin mai sauraron Alkur'ani matakin farko, ba wai shi da yake karatun ba, kai da ka ji ana karatun Alkur'ani, to akwai ladabin da ake so kama Alkur'ani. Idan baka yi wannan ba, sunanka tsinanne, Allah ya tsine maka. In har baka ladabtu da ladabin sauraron Alkur'ani ba, sunanka nisantacce daga rahamar Ubangiji. Shine Allah ya gaya mana a cikin Suratul Arafi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamu. Idan ana karatun Alƙur'ani, kun ga ƙuri'a, ba ruwanka da waye mai karatun. Allah ya kawo shi ƙuri'a mabaniyun alal majhul ne. Ko ma wa yake karatun, ko da kuwa na'ura ce wanda muka samu kanmu a yau, ko da memory ne ya kama karatun Alƙur'ani, to dole in kana so ka tsira da tsinuwan Ubangiji sai ka yi ladabi a lokacin. Shi yasa Allah ya kawo shi nakira, ya ce ya kawo shi maf'ulin alal majhuli. Wa idza quri'a alqur'anu, idan ana karatun Alqur'ani, kowaye kuma yake karantawa, kuma ko me yake karatun, Allah ya ce fastami'u lahu, ku saurare shi, ku saurari karatun Alƙur'ani. Da yake mutane ba su san haddin wannan ba, amma bari mu ɗauko misali. Dan Allah, tutar Najeriya ta kai darajar Alƙur'ani? Ba amsa, ba ta kai ba, ko kwata ba ta kai ba. Wannan tutan green white green ɗin nan, kore da ja da kore, ba shine tambarin Najeriya ba? To ka je inda barikin sojoji yake, in za a ɗaga tutan sama, ka ga yadda darajar wannan green white green ɗin yake. Kana motsi za ka gane kuranka. Sai dai ka tsaya cak kuma ka yi shuru, sai an gaba ɗagawa an daidaita, sannan ka samu ka wuce ka ci gaba da magana. Wannan fa ka girmama ƙasar ka kenan, saboda za a ɗaga tutan ƙasanka. Aka sa a constitution dole in aka zo ɗaga tuta to ku nutsu, ku tsaya cak. In ba haka ba za ku haɗu da fushin sojoji. Wannan kenan fa. To ka ɗauko Alƙur'ani, Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu, idan ana karatun Alƙur'ani, fastami'u lahu, ku saurare shi. Sannan kuma bai tsaya a nan ba, wa ansitu, ku yi shiru, la'allakum turhamuna, wannan zai sa ku samu rahama, wannan zai sa ku samu rahama. Ashe idan ana karatun Alƙur'ani sai zama baka sauraron Alƙur'anin kuma baka yi shiru ba, to za ka samu kishiyar la'allakum turhamuna ne. Shi kuwa kishiyan turhamuna tul'anuna ne. In dai har Allah bai ma rahama, to ya tsine ma ne. Da ma'anan tsinuwa shine a korar da kai daga rahama, a nisantar da kai daga rahama. Mun ga wannan mai sauraron Qur'anin ne fa Allah yake kafa masa wannan dokar, saboda kasancewa fa abin da kake sauraron nan fa wani abu ne min indillahi, wanda Allah yake cewa zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Babu kokonto cewa wannan daga Allah ne. Allah ya gaya manzan Allah a cikin Suratul Baqara: alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. A cikin suran Ali Imran: alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Ga gaskiya ya zo maka daga Ubangijinka ya Rasulullahi, babu kokonto a cikinsa, babu kokonto a cikinsa. To wannan gaskiya ba shine Alqur'ani fa, shine Alqur'ani. To ku duba yadda darajar Alqur'ani yake a gunmu mu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake faɗa a cikin wata sura ta daban. Misali, in ka shiga Suratul Isra'i, Allah madaukakin sarki yake cewa: aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'anil fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Allah ya ce aqimis salata, ka tsaye da sallah, kar ka yi wasa da sallah. A matsayinka na musulmi da kace la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, wannan certificate ɗin da ka karɓa aka buga maka stamp a cikinsa cewa kai musulmi ne, to aiki ya kama ka. Aikin farko shine ba ka yi wasa da sallah ba, ka yi sallah. Dan Allah ne yake baka umarni: aqimi salata liduluki shamsi, ka tsayar da sallah lokacin da ainihin rana ta fara duluk, Ta fara sanyi sanyi, ta fara tafiya faɗuwa. Wannan wace sallah yake gaya ma? Ta ce sallan azahar da la'asar ko juma'a da la'asar, kar ka yi wasa da su. Ila ghasaqil laili, da kuma cikin dare. Ghasaq, idan aka shiga duhun dare, ana gaya ma kar ka yi wasa da me? Sallan magariba da isha'i. Sai Allah ya ce wa qur'anul fajr, kar ka yi wasa da qur'anul fajr. Ita kanta sallan asubahi Allah ya kira ta da me? Alqur'an. To tsaya ka ji kuma, tunda Allah ya kira sallan asubahi da qur'ani, sunanta ma alqur'ani, to menene hukuncin wanda baya sallan asubahi da isha'i? Sai mu dawo sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa afqalus salati alal munafiqi salatal isha'i wa salatal fajr. Sallah mai wahala, mai nauyi a wajen wa munafiki, sallan da take da nauyi da wahala a wajen munafiki ita ce sallan asubahi da sallan isha'i. Walau ya'lamuna ma fihima la'atawhuma walau habwan. Da sun san darajan da yake ƙunshi a cikin asubahi da isha'i, da sun zo an yi da su, koda da rarrafe ne, koda da ja da gindi ne, kai ko ƙuri'a za a yi, wallahi da sai sun sa hannunsu a cikin ƙuri'a, ko zubin adashe za a yi, da sai sun sa hannunsu don a yi da su wannan sallan isha'i da sallan asubahi. Waga idan kaga mutum yana wasa da isha'i da asubahi, ma'ana baya yi akan lokaci, to in bai mai da hankali ba zai yi mutuwan munafukai, saboda ya bar qur'anul fajr. Sallar asuba ita ce qur'anul fajr. Ɗan uwa musulmi, kar mu yi wasa da qur'ani, kar mu yi wasa da sallah, kar mu yi wasa da sallah. Kar ka je fa ka tashi baka yi zamani da Abdullahi dan Ubay dan Salul ba, a ce kuma shi ne jagoranka a lahira, wanda ya rinka ma manzan Allah rashin kunyan nan, yake cewa la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Allah ya ce mutumin banza, bari in gaya ma, walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamu. To kar ka yadda ka yi wasa da alqur'ani, ballantana ka tashi a sahun munafukai. A cikin suran Isra'i, Allah ma a cikin na garin suratul Daha ne ko, Allah madaukakin sarki yake cewa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan bankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya kaurace ma alqur'ani, kun ga dai qur'anin yana gaya mana wani sa'in sai ya kira sallah shine alqur'ani, qur'ani, qur'ani, sallah qur'ani, saboda kar ka yi wasa da su. Wanda ya kaurace ma alqur'ani, to yana cikin rayuwa ta kunci, yana da kuntatacciyar rayuwa, in ji Allah. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, ranar lahira za mu tayar da shi makaho, baya gani. Har ma in ya tashi makaho din zai ce rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Ya Allah, ya ka tayar da ni makaho a lahira bayan a duniya ina gani? Allah sai ya ce da shi kadhalika atatka ayatuna. Daman ba mun baka ayoyin mu alqur'ani ba, mun baka sallah, mun baka alqur'ani, fa nasita, sai ka rabu da shi. Fa kadhalika al-yawma tunsa, yau shine zaka haɗu da sakamakon mantuwan da kai. Barin alqur'ani da sallah shine tayar da kai haka makaho, ko ba shi da ɗan jagora a lahira. Duk wanda ya tashi makaho ba shi da ɗan jagora, sai dai ya kama tafiya yayi gabas ko to ƙarshen ta kuma shugabansa sai ya zo ya masa jagora, shine shedan. Sai ya zo ya kama ɗan sandan ya ce mu tafi. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان كفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها ذلك جزاء الظالمين. Allah ya kare mu.
Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu riƙe Alƙur'ani da kyau, mu rinka sauraron Alƙur'ani, muna karanta kuma muna sauraron. Manzon Allah yake yana karanta kuma yana sawa a karanta masa. Ya taɓa kiran Ubay ɗan Ka'abu, ya ce, "Ubay, karanta min Alƙur'ani, Allah ya turo ni, ya ce in zo ka karanta min Alƙur'ani." Sai Ubay ya ce, "Ya Rasulullahi, Allah ya kira sunana?" Ya ce, "Eh, ya kira sunanka." Sai kawai ya fashe da kuka, sai ya fashe da kuka kawai saboda jin Allah ya kira sunan shi, kuma an sa shi a cikin mahaddata Alƙur'ani, kuma a cikin mahaddatan wanda zai yi karatun Ƙur'ani Annabi yana sauraro. Wata rana kuma haka ya ɗauki karatun, manzan Allah yana sauraron sa. Bawan Allah ya ɗauko Suratul Fatiha ya dire, ya shiga Bakara ya dire, tunda daman aran ma ne, mahaddaci ne, ya shiga Surat Ali Imran ya dire, ya shigo Suratul Nisa'i. Sai da ya zo inda ayar nan da Allah yake cewa, "Fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida, yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tasawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha." Sai manzo Allah ya ce, "Dakata haka." Yace da na dago kaina sai naga idanuwan manzon Allah suna zub da hawaye saboda ƙarfin jin karatu da manzon Allah yake ji. Manzon Allah zai ji Alƙur'ani yana zub da hawaye, kai kuma fa me kake sauraro? Amma matasa yanzu ina, ina, sai dai labarin Real Madrid, Barcelona da sauransu. Ku riƙe Alƙur'ani matasa, shine izzanmu, shine ƙashin bayan rayuwarmu, shine arzikinmu, shine mutuncinmu. Duk wani abin ba Alƙur'ani ba, wallahi wahala ne. Allah ya kare mu. To shi ne Allah ya ce wa Qur'an al-fajr, da kuma Qur'anin alfajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Kar ku manci Alqur'anin alfajr fa, nan ne fa ake samun halartuwan mala'iku, nan ne mala'iku suke zuwa, ake samun exchanging ɗin aiki na duty tsakanin mala'ikun yini da na abin nan. Wanda kuma wannan wani babi ne mai zaman kansa, wani lokaci za mu tattauna akan wa'annan mala'iku wanda suka zama mashahudai masu canjin aiki idan lokacin canjin aiki ya yi. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya sake fara a cikin Suratu Fatir, Allah yake cewa, "Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqahumullahu sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur." Allah ya ce lalle waɗanda suke karanta littafin Allah, shine Alqur'ani, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah, suna sallah, suna karatun Alqur'ani,